Umma. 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 Ta mutu, na gaya miki wannan magana.
To ko ta mutu ko bata mutu ba, Allah ba zan barta ba.
Kin ga tana raye, ni da kaina zan barki mata da abin da ke so ki mata. Ki haƙuri na ci. Sau nawa zan miki magana akan wannan? Ki haƙuri ki bar maganar nan.
Na yadda, na yadda. Ka ce ta mutu ko? Na amince ta mutu, ka ƙyale ni.
To idan kika shiga me zaki?
Dan shiga ne in busa mata numfashi, idan ta farfaɗo kuma za ka ga irin azaban da zan mata.
Hankalinki ɗaya kuwa? Kin taɓa ganin inda aka busa wa mutum numfashi? Mutumin da ya mutu?
Sai ni.
Kin ga wannan fa matsala ta ce. Ni ban zautu ba amma ki zaki zautu? Domin wannan kalaman da kike sun nuna cewa kin zautu.
Kaga, ka daina min musu, ka bar ni in shiga, ka yadda mu shiga cikin ɗakin nan, idan muka fito za ka tabbatar cewa ni mai hankali ne kuma har na fi ka hankali.
Wannan magana magana ce ta hukuma, ki bari in kira hukuma ta yi maganin wannan abin kawai.
Wani irin hukuma? Ai duk abin da hukuma zai yi, ni ma zan yi. Kaga, kada ka wahalar da kanka, kada ka wahalar da kuɗinka, ka bar ni kaga zan yi maganin komai.
Kin ga idan kika shiga ciki, in masu bincike suka zo, za su ga shatin hannunki a cikin ta, ya zaki?
Na san yadda zan yi.
Me yasa ba kya jin magana ne?
To me yasa kake son yi min musu?
Me yasa kike son shiga?
Saboda ina da gaskiya.
Kin ga kina da gaskiya yanzu, amma da zarar na baki shiga cikin ɗakin nan, kin zama da gaskiya.
In ji wa? In ji irin tunaninka ba? Kai da baka san komai da yake faruwa ba ko? Wallahi ka bari in shiga. Idan na shiga ɗakin nan sai kaga abin mamaki.
Ina tabbatar miki da cewa sai kin yi da na sani akan abin da kika aikata. Sai an miki hukunci daidai abin da kika yi.
In dai hukunci ne, na amince amin daidai da abin da na aikata.
To ki sani, hukuncin mutuwa shine akan ki.
Ina za mu je kuma bacin bamu yi da ita za mu je wani wuri ba?
Ko? A da ba ku yi ba, amma yanzu kun yi. Lahira za ku da ita.
Babu wanda ya isa ya kashe ni.
Sai ni.
Sai kuma ni.
Mene muku da kuke so ku kashe ni?
Tambaya ma kike yi? To mama kika kashe.
Mama ta mutu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Au, wai tambaya kike bayan kike kashe ta?
Mama! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mama, mama, me yasa kika mutu? Mama, ki tashi mama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma tambayar mu kike? Dan Allah jifi ba, wai tambayar mu take wai.
Wallahi ba ni na kashe mama ba.
Kin mai da mutane ba su da hankali? Ke Nuratu, kin manta irin furce-furcen da kike a cikin gidan nan? To kar muke kallon ki, duk abin da kike ina ji.
Wallahi ba ni na kashe ta ba. Mama, ki tashi.
Kinga, ki banda ita. Na san abin da zan yi masa.
Mama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un mama. Mama, dan Allah ki tashi.
Ban san ko me muke ba fa.
Na ga miki ba ni na kashe ta. Jamila? Kin san me kisa kuwa?
Ban san shi ba, amma akan ki sai na san shi wallahi.
Ƙarya kike yi.
Au, kina nufin ba za ki mutu ba kenan?
Zan mutu, amma ba ki za ki kashe ni ba.
Oh, wanda mara kika sani za ki mutu.
Zan mutu kamar yadda za ki mutu.
Ke ba haka yake ba. To bari in gaya miki. Ke kashe ki za a yi, ni kuma sai wa'adi na ya cika wallahi.
Ƙarya kike yi. Ba kashe ni za a yi ba, ni ma sai wa'adina ya yi.
Ke! Idan kika sake buɗe baki, kika mun magana, wallahi sai na faffasa miki jiki.
Ni za ki fasa mu jiki?
Ƙwarai kuwa.
A'a, ba mu taɓa ta ba yadda take. Hakan take.
Kuma a cikinku babu wadda ta taɓa wannan gawa ko?
Ni da ban taɓa ta ba.
Ni ma ban taɓa ta.
Amma
Akwai wani kisa wadda yake daban na ƙaramin criminal da kuma na babban criminal?
To kaga dole za mu tsaya da su a nan, za mu bincike su saboda mu gane gaskiyar wace ce a cikinsu ta kashe ta. Kai kuma ita kuma gawar yana da kyau a matsayinmu na musulmai a gaggauta mata sutura. Saboda haka tunda babu hannunka a ciki, ina ganin ya kamata ka je domin a samu a mata sutura.
Na ji, Inspector, amma kuma abu ɗaya da Allah nake so roƙa. Kaga da matata da ƙanwata gaba ɗaya suna cikin waɗanda za su riƙa karɓar gaisuwa. Da Allah ɗan taimaka a ɗan hanzarta binciken nan saboda su samu damar a sake su.
To ai baka da wannan hurumin, kuma ko ni da nake nan wajen bani da wannan hurumin, saboda bincike za mu yi. Ta iya yiwuwa wadda kake tunanin za ta je ta ƙarfi gaisuwa ita ce ta yi kisan. To in ta tafi kuma muka riƙe wannan ba, ta iya yiwuwa su biyun ma dukansu a waɗanda muke zargi suke a nan wajen. Har Allah Ubangiji ya ba mu ikon gane wacce ce ta yi kisan ko kuma waye ya shigo gidan ya yi kisan.
Na yi iya bakin ƙoƙarin na bincike su, amma ba wanda ya amsa laifin shi.
Amma kun bincike sai da ya kamata. Shi kenan. Ko kuma mu je da kai.
Wato ba za ku faɗa mana gaskiya ko? Ko?
Wallahi tallahi ba ni na kashe ta ba.
Ke ba?
Wallahi ni ba ni na kashe ta ba.
Idan har ku faɗa mana gaskiya ko, wallahi sai mun yi kace-kace da ku a nan wurin. Kai sai mun ɗauki rayukan ku.
Wallahi tallahi ni ban sani ba. Ita ce ta sumar da ni ma.
Wallahi ƙarya take, ita ce ta sumar da ni.
Sun faɗa muku maka wani abu?
Sa babu wani abu da suka faɗa.
Ba ni na kashe ta ba.
Ke kika kashe ta?
Wallahi ba ni na kashe ta ba.
To shi kenan. Kar kowa ya sake dukan su. Kun ji ko?
Idan wane ne ya kashe ta?
Saboda wallahi tunda kuka bullo da magana munafincin aure a cikin gidan nan, ba abin da ba zan iya aikata ba akan kishi. Saboda haka ki fita. Na gaya miki ki fita.
Kamar yaya ta fita? Ba inda za ta. Na ce ita da gidan wanta ina za ta? Eh? Sai ka ce gidanku? Jamila.
Na'am.
Rayuwar duniyar nan haƙuri ake yi. Duk abin da kika saka a gaba insha Allah Allah zai yi maganin shi, kin ji?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na ce ki fita. Ki fita ki bar gidan nan. Wallahi in baki fita ba zan iya kashe ki.
Ke? Ba ki da hankali ne? Kishi hauka ne?
Wallahi mama ta fita. Idan bata fita ba, in dai akan mijina ne Abubakar, wallahi zan iya kashe ta mama. Wallahi har ke zan iya haɗa da ke akan kishi, ba abin da ba zan iya ba. Ta fita.
To bari ki ji. Jamila 'yar gidan nan ce, ba kuma inda za ta. In na ga dama kuma zan ce ta dawo gidan nan da zama. Jamila, je ki falo na. Je ki, ina zuwa.
Umma, jakana.
Je, je ki, je ki. Abubakar ɗin zai dawo. Sai ya ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki a kanki, akan abin da kike a cikin gidan nan. Kishi hauka ne? Wannan abin da kike yayi yawa, ya isa haka.
Ladabi biyayya a rayuwa jigo na aure yakan zama. Kin mance ƙauna da shakuwa, aure nake so ba kyaki ba.
Ni ce ta fari uwar gidanka, ni ke da ‘yanci. Kuma ta dubu ne ka je ka yo bayana su zauna a rayuwa. Amma na fari yakan zamo a ƙarshe fatari. Idan bai da tsari ta rairaya kula ko mutunci a rayuwa.
Na baki ƙauna, kika rusa tsarina, kika bar biyayya na, ƙarshen bayani na aure ne burina. Baki canza hali ba, baki mun biyayya ba, baki ɗau nasiha ba, karki ga laifina, na baki hujja na.
Eh, a dukkan zatona na zaci za ka yi min halacci. A yau sai ka nuna da ni da babu doɗai butulci. Ka kawo ni kangi na rayuwa a ci mun mutunci. Amma ka gane kanwar ka ba batun mi zamanci. Domin kishiya ce gare ni babu sauran mutunci a rayuwa.
Ladabi biyayya a rayuwa jigo na aure yakan zama. Kin mance ƙauna da shakuwa, aure nake so ba kyaki ba.
Idan kai hawaye a baya yanzu ne za na share. A wanke a kai ni gidanka ba batun so ya kare. Ragwaye na mata su ɗauki so a hanya su sare. Ni ai ‘yar uwa ce cikin jinin ka haƙƙi na kare. Shige gaba na bika ni bani so na hango fushinka a rayuwa.
Ban take hakki ba, ban ɗau hakin so ba, ban saba Allah ba, ba za da fasa ba, aure da ƙanwana.
Ni ce ta fari uwar gidanka ne ke da ‘yanci, kuma ta dubu ne ka je ka yo bayana su zauna a rayuwa.
Ladabi biyayya a rayuwa jigo na aure yakan zama. Kin Da shakuwa aure nake so ba kyaki ba.
Ni ce ta fari uwar gidanka ne ke da yanci. Kuma ta dubu ne ka je ka yo bayana su zauna a rayuwa. Amma da fari yakan zamo a ƙarshe fatari. Idan bai da tsari ta rairaya kula ko mutunci a rayuwa.
Yalla bayan kwana 3 da faruwa haka. Shi ne ta kashe mama.
Wallahi ni ban mai haka da ita mai labai. Jamila ki ji tsoron Allah Jamila.
Saurara. Kin ce ba haka da ita ba, za ki iya faɗa mana yadda kuka da ita?
Wallahi ban mai haka da ita ba.
Ke wallahi tallahi kun yi haka. Munafuka azzalima, ai ke ma sai an ga bayan ki. Wallahi sai an ga bayan ki.
Jamila ki ji tsoron Allah. Shari zaki ma. Amma Allah ya sa tsakani na da ke. Allah mai. Wallahi shari take min, ni ban mai haka da ita ba.
Kuma na shiru da Allah. Ki za ki faɗa mana gaskiya abin da ya faru? Faɗa mana muna ji.
Labai wallahi shari take min, ni ban mai haka da ita.
Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya sa mata suke bani tsoro. Idan kika ga yadda muke ta soyayya da yarinyar nan, za ki ɗauka cewa mata da miji. Amma babban abin da ya bani mamaki shine muna tsaye muna fira da ita. Duk tsawon lokacin da muka ɗauka kawai sai ga wannan gani yana zuwa. Yana zuwa kawai sai na ji ta fara faɗa min cewa ai ga wanda za ta aure. Auren su ma ya kusa. To ai ke ma kin riga kin sani kaɗan daga cikin halin mata ke. Wal haka ne kuma a zahirin gaskiya bai kama da irin wannan mata.
Sannu. Yarinya har ta girma ta fara zance? Shakka. Yau sannu.
Ina yini hajiya?
Lafiya no?
Na gajiya.
Assalamu alaikum.
Ni da ina tunanin cewa nisa a ne ashe ma kuma na girme. To ga shi dai abin da ta faɗa kenan.
Mutum da muke tafi samun mu dama ba a zato sai kawai a ga mutum.
Cewa muna da manyan baki. Amma mu shiga ciki.
Ina ganin dai gaskiyar magana tun da dai ya kasance cewa ke ba ita abin da nake buƙata to idan na ce a yi in na ce a bari shi kenan.
Kan gare da dogon ya
Wallahi tallahi ke ma dai kya faɗa. Ai in gaya miki ina tahowa na taho da wata buƙata tawa. Kawai kuma ina zuwa ƙofar gidan sai zance ya juya.
Hajiya, kin taho da wata buƙata kuma kina zuwa ƙofar gida sai ta canza?
Ƙwarai da gaske. Wannan yarinyar gidan nan Nuratu.
Kin san ba sanin ki tai ba. An yau da ba shi da tabbas wani abin ta miki hajiya.
Me ya kama maganar yi miki wani abu? Ai ba abin da ta yi mini. Gani ne ta girma yarinyar yaushe rabona da ita masha Allah. Eh? Tun fa tana ƴan ƙanƙanuwa fa. Ai kaina ya ɗaure ne mamaki ni da na taho in zo in miki zancen adashi. Sai na tattara shi dai na ce to babu ma zancen adashi ne kawai zancen Nuratu ya kamata. Amma Nuratu miji ko kuwa?
Maganar miji. An mata mijin nan ba a yi mata.
To ni ko mun yi ram.
Hajjaji.
Tuwo na mai na nama na.
Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Kai!
Allah ya ba mu da manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam hajiya da kina da wannan magana.
Ƙara mana san shi.
Kina da wannan magana hajiya iya shekarun nan. Baki shiru muna tare.
Abinci ina ganin yarinya ne na ce miki yaushe rabon da gashi ina mamakin girman ta wani shi.
Kai!
Ai Hajiya da ina da naci ma ran.
Ke ki za ki yi maki ko kuma ki biya ni, ni in yi miki.
Ko da yake ta aka yi abin farin ciki ya samu yin sujjada.
To.
To ke Umma, wace irin amsa kika ba?
Me na ce mata ma kike tambaya ta? Me kike zaton zan ce mata? Na amince. Kin ga akwai wata buƙata da Hajiya za ta zo min da ita kasa amsa mata?
Umma, amma ya kamata ki gaya mata akwai zancen auren nan.
Wannan gobe a ce wannan shine zan bata labarin akwai zancen aure, akwai zancen shirme dai. Kai mun
Umma ya ce ba a ƙara masa lokaci ba, haka wani sai mun magana. Umma, dan Allah ki yi haƙuri.
An ƙi a ƙara masa lokaci. Lokacin nan fa idan a cikin ɗaki yake, yau a yakita a ƙara mai, gobe a yakita a bashi. Ya ci a ce ya ƙare, an kwashe shi tas. Saboda haka mu ba za mu samu saurari wani kakansa ba. Ke yanzu a tunani irin naki zama zaki ki ta jiransa, wato rankata kaf sai danginsa sun kare kenan. Yau ya ce kawunsa, gobe ya ce kanin babansa, jibi ya ce antinsa. Ina dalili? To ba za mu zauna jiransa ba. Kin ji na gaya miki.
Umma, dan Allah ki yi haƙuri.
Kin ga ki kiyaye ni fa, in kika ƙara bani hakurin da ranki zai ɓaci. Zancen banza kenan.
Umma, dan Allah ki yi haƙuri Umma.
Kuma kina ji, bari gaya miki, na sake ma dawowa. Idan ya zo ki gaya masa, ki tabbatar masa da cewa kai ya ƙara zuwa ƙofar gidanku, an miki miji. Kin ji na gaya miki. Ko baki ji ba? Idan ko ba za ki iya gaya masa ba, ni da kaina zan iya kallon tsawon idan sa gaya mai kiyaye min ya.
Umma, ki da kanki kuma.
Ni da kaina mana, shi ya haifar min ke? Kin ga wannan aiki.
Na shiga uku. Na shiga uku.
Kai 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 kai. Kina nan kina yi. Kike ambatan kin shiga uku. To bari ki je. Uku uku so 30 kika shiga. Ba uku uku so ɗaya ba. Ina dalilin wannan masifa? Wai idan aka gaya wa mutum abin da zai fushe shi sai ya tsalle ya dire ya ce bai san wannan zance ba. To kuka yanzu kika fara, sai dai ki tai mutuwa zaki, sai dai ki mutu. Babu fashi, ki na gaya miki.
Allah ki haƙuri.
Wani irin aikin banza ne wannan ne? Kina so ki tara min mutane a cikin gida ne? Ba za ki min shiru ba? Eh, na yadda abin da ake gaske ne. Ke buɗe da nake kalle ni. Tashi ki dora mana abinci. Wani irin wulaƙanci ne wannan kike tara min mutane a cikin gida? Ba za ki tashi ba?
Umma, wayata zan kai caji.
Caji kuma? Duk irin wutar da aka kwana da ita jiya baki caji ba kenan kike nufi?
Bacci ne ya ɗauke ni shi yasa.
To shi kenan. Yanzu abin da za a yi da ke, ki maza ki je ki kai cajin nan gida. Kin ga kamata a ce wanke wanken ne ke kika zauna kika yi shi ko? Kin ji na gaya miki. Ki maza ki je ki dawo. Innahu ala.
Salamu alaikum.
A'a, amma alaikum salam Hajjaj. Yanzu ke tafe?
Eh, wanke wanke kike?
A'a, san da zuwa. Zan ɗaure hannun na da shi faɗa miki tabarma.
Yawa sannu. Allah. Ikon gaske.
Ya gida?
Lafiya ƙalau wallahi.
Haka nake da nake haka kan a sanyaye. Ke ga ko yanzu ne ya tafi.
Eh.
Sai ka je kai caji.
Na me?
Ta je kai caji. Kike wai ce wai ba caji da ce ma ta tsaya ce wannan wanke wanke ta ce bari ta ce.
To ai ke kika zama wayar ta tafi ta kai ki caji.
Kamar yaya ban gane ba.
Na ce ke kika zama wayar ta tafi ta kai ki caji. Tana can akan kwana da sauran nan nata suna zance.
Yaron da na ce da ita babu ita babu shi suna can tare a yanzu zancen nan da ake? Haka kuma nuna. A'a, a'a, har ma kake kamata min yarinya ko kuma ta zauna ta rayu ba aure. Magana ake magana ake ta karewa lokaci in tara shi aka yi dami ya kare kullum a kara ma lokaci akan me ka rabu da yarinya dan kaji na gaya ma. Ka fita ido na in rufe ka ƙyale min yarinya. Yawwa. Ku shi da ke kuma ku ce miji. Mutunci. Zancen banza kenan.
Sallama dai aso amsa mini kai ki manta da